Idan kai malami ne, da ilimi ake warware abu. Shine abin da ake ta rigima, Lawan Triumph ya ce kaza kaza, a yi zanga-zanga, an je yan bidiya an yi zanga-zanga, an kai wa gwamna ƙorafi cewa lalle lalle a hukunta shi. Hukuncin da suke so kawai shine kisa. Shine wa idh yamkuru bika alladhina kafaru kenan liyaqtuluka kenan. Shi ahli sunna baya cewa sai an kashe wani, shi burinsa wani ya gane. In ya gane kawai da gangan yake mutane su gane akan bata yake. Saboda haka idan 'yan gargajiya da 'yan bidiyan Kano suna ƙoƙarin haɗa Lawan Triumph, Malam Lawan Triumph da gwamnatin Abba gida-gida, to wannan suna ƙoƙarin bin sunnar Fir'auna ne. In ma shi ko gwamna yake amfani da wannan dama don siyasarsa, saboda shi Malam Lawan Triumph ba shi da shiri da 'yan Kwankwasiya da menene, to shi kuma ya yi kwaikwayo da salon Fir'auna. Don da Annabi Musa alaihi salam suka taho da Annabi Haruna, a yadda ya zo a Suratu Taha, Annabi Musa ya jefa sandarsa ta mu'jiza. Da Fir'auna ya ga zai ƙuru, sai ya haɗa shi faɗa da ‘yan gari. Ƙalu in hazani lasairani yuridani an yukhrijakum min ardikum bi sihrihima wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla. Wa'annan matsafa ne guda biyu, suna son su tayar muku da hankali, su sakar muku maciji, ku firgita ku bar garin, su tafi da ɗariƙar ku. Wa yadhhaba bi tariqatikum al-muthla, su tafi da ɗariƙar ku ko da wannan hanyar taku wacce tafi kowace hanya, alhali hanyar su ɗin ɓata ce. To shine cikakke yanda bayani, tunda har wani ɗan Kwankwasiya ya zo ya yi waƙa, yake a waƙar yake maganar kenan a kashe Lawan Triumph. Wanda maganar Triumph babu wani abu na laifi a ciki. Wai maganar, ka san maganar da ake cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama da shayinsa da kaciyarsa ko cibinsa a yanke. Wannan ya zo a cikin littattafan tarihi da yawa, amma bai inganta ba. Wanda wannan Dr. Sani ya yi maganganu a kai mai faɗi, Farfesa ya gama magana a kai, ya fesa ilimi a kai, Farfesa ya fesa sholtos a kan wayannan kissosin ba su inganta ba. Wanda babu wani hadisi sahihi da ya nuna an haifi Annabi cibinsa a yanke, a da kaciyarsa, duk babu. Kuma mu abinda muka sani ma, annabawa ba da kaciya ake haifansu ba, tun daga hadisi sahihi Annabi Ibrahim yana da shekara 80 ya yi wa kansa kaciya bilkadum da girmansa. To wai shine shi Lawan Triumph ya ce babu wata hadisi ingantacce da ya nuna an yi wa manzan an haifi Annabi da kaciyarsa. Sai ya ce shi Annabi fa yana da daraja, ba sai an ɗauko ƙissosi da ifai ko ba haka ba kafin darajar Annabi ya fito ba. Ƙwarai kuwa haka magana yake. Ya ce masana ma suna faɗa a dabbobi akwai dabbar da ake iya haifa ma da kaciyar. A mutane akwai wanda ba musulmai ba ma ana iya haifar su da kaciyar. Sai aka ce to ya kamanta Annabi da dabba ya to ai ma tukuna shi Annabi ma ba haife sa da kaciyar ba. Da a ce ya inganta ne sai ka ce kaza. A ku fahimci wani abu yanzu, don an ce wannan annabi ne, kuna ji? Sai aka samu wani ya jingina wa annabin daraja na ƙarya, kuna fahimta? Sai ka ce to ƙarya ne, shi annabin nan ba shi da wannan darajar. Sai a ce ka ci mutuncin annabin?
Ga misali, idan yan gargajiya a Kano za su ce za su faɗi irin wannan, to ya kamata wayanda za su fara wannan maganin Kiristoci ne da Yahudawa. Yahudawa sun ce Uzairu dan Allah ne, wa qalat al yahudu Uzairu ibn Allah. Kiristoci sun ce Annabi Isa dan Allah ne kuma Allah ne. To yanzu mu musulmai mun yarda Uzairu dan Allah ne? A'a, don lam yalid wa lam yulad. Mun yarda Annabi Isa dan Allah ne? A'a, ba dan Allah ba ne, dan Allah lam yalid wa lam yulad. Annabi Isa Allah ne? Ba Allah ba ne. Qul huwallahu ahad. Wanda ya ce Isa Allah ne ko dan Allah ne kafiri ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha wal masihu ibn Maryam. To yanzu kenan don Kirista ya ce Isa Allah ne, kace ja can ka zama kafiri, tunda ka ce Isa Allah ne, Isa ba Allah ba, sai ce shikenan ka zubar da mutunci Annabi Isa. An gane ko? Saboda haka mu fahimci wani abu. Wani abu ka kakaba wa Annabi kace siffarsa ne, kuma ba ayan da ya kawo, ba hadisi sahihin da ya kawo, sai a ce ƙarya ne a wurgar. Yin haka ba rage darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ya fi ƙarfin da sai an masa kamfen da ƙarya. Allah ya gama masa kamfen. Allah ya ce Muhammadun Rasulullah. To wanda ya ce in ya ce shi bai yarda shi Rasulullah ba, to a nan sai ka ce ya zagi Annabi. Saboda haka ƙarya aka jingina masa, aka ce ƙarya ne ba siffarsa ba. To wannan me aka yi? Ai ba yi laifi ba. Ubangiji ta'ala yake cewa babu yadda za a yi Isa ya zama Allah, walal mala'ikatul muqarrabun, ko mala'iku. Akwai inda Allah ce kai lan yastankifa al-masih, Annabi Isa da mamarsa ba su fi ƙarfin su zama bayan Allah ba. Akwai inda Allah ya ce ba kun ga Isan nan da mamar shi da ku Kiristoci ku ya cewa shi Allah dan Allah ne, shi da mamar fa kana ya akula ni ta'am, suna cin tuwo ba. Yadda kuke cin abinci suna cin abinci. Sai a ce to shi kenan an ce Annabi Isa ba shi da daraja, yanda nake loman tuwo kai ma ka ke loman tuwo, an zagi Isa, to Allah ne ma ya faɗa. A ɓangaren abinci muna ci suna ci, kuma a fakaice yanda muke cin abinci su ci, muna bayan gida kuma su yi me? Su yi bayan gida. In kana magana a kwarkwata kaza, annaban Allah suna bawali kana bawali, suna bayan gida kana bayan gida. Ina fata an gane wannan. Saboda haka a riƙa bin abu da ilimi. Da yana ganin masu wannan ihu da barbara a Kano na tada tarzoma akan maganar Malam Lawan Triumph, za ka kamanta su ne da wata aya, ina jin ka je ka same shi a Suratul A'raf. Akwai wata aya a Suratul A'raf, ita za ta yi daidai da su, aya ta 146. Allah ta sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqqi wa in yaraw kulla ayatin wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila dhalika bi annahum kadzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Allah ya sa'asrifu an ayatiya, da sannu ina kawar da ayoyina, lillazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq, ga wayanda suka ɗebi girman kai a doron ƙasa ba tare da ilimi ba, bighairi alhaqi, ba tare da ilimi ba, ba tare da gaskiya ba, ba aya ba hadisi, sai mafarkin shehi, mafarkin wane. Shine allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi, ba wani aya ba wani hadisi. Ga hadisin alaikum bi sunnati qarara, ba za su yi aiki da shi ba, sai a ji a ɗauka maka wani hadisin kaciya wanda bai inganta ba. Ga sunnoni qarara ba za a yi ba. Shi ne Allah ya ce wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, duk ayar da zaka ja musu akan bidiya ba za su yi imani da ita ba. Ka ja aya ka faɗi falalan salata annabi, duk ba shi ne a gaban su. Ga abubuwan sunna ɗin bai ƙare ba, ba su ma yi ba. Sai Allah ya ce wa in yarau sabilar rushdi, In ka kawo musu hanyar shari'a, la yattakhiduhu sabila, ba za su riƙe shi tafarki ba. Ga hanyar shari'a din, su fito a yi tahajjudi sunnar annabi, ba za su yi ba. Amma taron maulidi fa za a yi. Shine wa in yarau sabilar rushdi la yattakhiduhu sabila. Ga salatin ku karɓa, ba za su karɓa ba, hanya bace. Ga qur'anin, kai mu muna da abin da yafi qur'anin ma, sai su ce salatul fati. Shine wa in yarau sabilar rushdi la yattakhiduhu sabila. Ga hanyar shari'a a wajen su ba shari'a ba ne. Kana ka ajiye gemu, ka yi riko da sunna annabi, sai su ce maka makiyin annabi. Ba shi ne irin zancen ba. Ga hanyar shari'a ba su riƙe sa shari'ar ba. Su ba ake rigima da su, a ja hadisi su ce a'a, a ja aya su ce a'a. Ai shewa ne ya ce ga falalan annabi, sai dai aka maka na Inyas, aka maka na Aibi. Ga falalan manzan Allah duk ba za ka maka. Ga falalan Qur'ani, salatul fati ya fi sa wajen su. Ga falalan salatin annabi, kun ce na salatul fati ya fi shi. To waye ci mutuncin annabi? Kun ci mutuncin annabi, kun ci mutuncin Qur'ani, ai ku ya dace a jefe ku. Shine Allah ya ce wa in yarau sabilar rushdi la yattakhiduhu sabila. Ga hanyar shari'a ba za su bi ba. Wa in yarau sabilal ghayyi, ga hanyar bata, ga hanyar bata, ga bid'a, yattakhidhu, sai a riƙe shi hannu bibbiyu. Yayi sawu 10 kaulaha, bai sawu ɗaya Saudiya ba. Ba ga sabilar rushdi Makka ba, la yattakhidhuhu sabila, ga sabilal ghayyi qad ittakhadhuhu sabila ba. Sai Ubangiji ta'ala ce zalika bi annahum kazzabu bi ayatina, wayannan kawai ƙaryata Qur'ani suka yi. Allah ya ce wa kanu anha ghafilin, sun ma gafala, ba ruwansu da Qur'ani. To su salatul fatih ma yafi Qur'ani. Saboda haka malam Lawan Triumph, ci gaba da gashi. Wallahi Allah yana tare da kai, mala'iku suna tare da kai, salihul mu'minuna suna tare da kai. Saboda haka wannan duka kawai kwama cala ne. Shi kuma Abba Gida Gida iya biye wayannan duk ɗan siyasan da ya ce wai sai ya sa kansa a lamarin addini, ubansa zai ce wallahi. Ya tiƙa ka kasa ba shi kenan ba. Duk wanda zai faɗa da sunna a ƙasar nan, ina zai ci ƙuri'a? Wallahi ba zai ci ƙuri'a ba. Da wanda kaga ahli sunna da wanda kaga ƴan baruwan mu duk ahli sunna ne. Ka daina ganin wai ana wani taro na maulidi ana kaza, wasu fa ƴan kallo ne, ƴan ashantake ne kawai ta dariya, ba nan ga maka. Saboda haka abin da Malam Lawan Triumph ya faɗa muna tare da shi 100%. Muna tare da shi 100%. Ba ma bautawa Allah sai da ayin Qur'ani da hadisai ingantattu. Sannan ma don ka ce annabi ka ce an haife da kaciya, mu buƙatar mu karɓi sunan sa ma ka yi aiki da shi mana, yalla bai. Bukatar ma ka ajiye salatul fati din ka ɗauki na annabi. Saboda haka wannan mutane ne, ko ka ce jahilai ne, ko sun karanta sun sani suka ziga wasu, wai wasu ne za su jahilai ne za su san malam ya yi kuskure, ko kuma ƙoƙari ake yi tunda shi Abdul Jabbar an ya fada halin matsala, tunda shi matsalalle ne, bari a yi 1-1. Haka Dr. Sani ce haka suke so a yi, wai a yi 1-1. Ya ce to in za a yi 1-1 ne dukkanmu sai dai a yi da mu. Saboda haka ka je nan Kano din, nawa inda suke cewa Isa Allah ne, dan Allah ne, ba kiristoci a Kano, babu su a Sabon Gari, ko ku kai su gwamna ya harbe su mana. Kawai don wanda ya ce ba a haifi annabi da kaciya ba shi kenan hankalinka ya tashi. Wanzami ne kai? Ko kai ka karɓi haihuwar? Bai inganta ba, bai inganta ba. In kai ka karɓi haihuwar sai ka zo kai mana bayani. Bai inganta ba, bai inganta ba. Ka abin da ya inganta. Qur'ani ya faɗi martabobin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya rantse da rayuwarsa, la'amruka, na rantse da rayuwarka, innahum lafi sakratihim ya'mahun, innaka la'ala khuluqin azim. Ahli sunna ya ji annabi ya aje gemun shi ma ya aje.
Annabi ya ɗaga tufa, ya ɗaga tufa. Ahli sunna ya ga yadda annabi ke sallah, zai riƙe ƙirji, ya riƙe, yana jalsatul isra. Ahli sunna yana ajanu, yana yi. Kai duk kayanka, kai kuma a mafarki kake, mafarkin shehi. Saboda haka ba wai gwamnan Kano ba, duk gwamnoni a Najeriya su kasa kunnen su sani, aqidar Ahlus sunna daban, aqidar yan bid'a daban. Aqidar Ahlus sunna ana ɗiba cikin Qur'ani da hadisi, na yan bid'a a mafarki ake ɗibawa. Saboda haka ba za ku abin da su a wajen su kafirci ne, mu a wajen mu imani ne. Za ka iya ka samu abin da mu a wajen mu imani ne, a wajen su kafirci ne. Yadda za ka Qur'ani a wajen mu yafi kowane littafi, su ko a wajen su Salatul Fatih yafi komai. Kaga akwai bambanci kenan. Saboda haka kowa ya je ibada akan abin da ya karanta, kullun ya amalu ala shakilati, kowa ya faɗi hujjojinsa, amma ba wai a ce kaza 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 ba. Muna roƙon Allah ya tabbatar da sunna, ya kare bid'a.